Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki, kamar yadda na sanar da ku cewa wannan sabon update ɗin. So wannan shine kana buɗe fiskan application, abin da zai fara nuna maka. Ta yayin da ya nuna maka haka, kawai abin da za ka yi sai ka yi continue. Kana continue kamar hakan nan, kamar yadda kuke gani, zai nuna maka a ƙasan nan ga su nan join payday da kuma login. Kawai sai ka taɓa tunda baka da account da su. In kana da account da su, login, in kuma baka da account da su, kawai za ka taɓa join payday. Kana taɓa join payday, yanzu kamar yadda kuke gani ya nuna mini a nan ɗin nan in sa sunana, first name da kuma last name. So yanzu zan yi amfani da sunan kamar yadda kuke gani. Gashi nan yanzu na sa sunana kamar yadda kuke gani haka, sai in yi continue. So yanzu ina yin continue kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan ɗin nan ya nuna mini in sa email nawa da kuma password nawa. So a nan wurin in sa email nawa, nan kuma referral code nawa za ka sa. Referral code da na baku shine za ka saka a nan wurin. Kana sakawa kai tsaye shikenan zai buɗe maka wannan application. Yanzu bari in saka kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, yanzu na sa email nawa. Next abin da zan yi sai in saka password nawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu. So a nan zan zo zan saka referral code nawa. Zan saka referral code ɗin a nan. Ina saka referral code a nan kamar yadda kuke gani. Bari yayi searching ya wuce mana nan wurin. Ka tabbata ka sa wannan referral code ɗin, so shine za ka samu kyautan 500 a wurin. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan sun tura OTP a cikin email nawa. So yanzu bari na je domin yanzu kun ga gashi nan OTP ya shigo. Wato kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya nuna min create an account. Hey Umar, you have verified your email, set up your paytag. So gashi nan za ka iya ka canza tagging naka. Yanzu misali in mutum zai tagging naka direct to applications nasu ya biya ka. Kuma wannan kawai ya maka shi kenan, kawai za ka yi complete, everything has done. Yanzu kawai abin da za ka je next shine za ka yi verifying na kanka. Wuce maka, bayan wuce maka na wurin zai nuna, bayan wuce maka wurin ka yi completing, so zai nuna maka setting na pin wanda za ka yi transaction pin naka. So ga sunan sai ka sa guda huɗu wadda kuma da su ne za ka dinga yin login na application ne. Kai tsaye kawai kana setting na pin nan da su za ka yi transaction da kuma da su za ka dinga login. Bayan ka danna password naka, ka sa password naka, so kuma wannan su ne four pin na yin login. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye kawai yana buɗe maka, kana yin completing yana buɗe maka wannan fiskan zai nuna maka. Ya nuna maka wannan fiska kamar haka. So abin da za ka yi a nan kamar yadda kuke gani, abu na farko da za ka fara shi za ka taɓa verify your account. Sai ka duba kana verify your account, yana nuna maka wani use select the country whose ID or passport you hold. Shikenan za ka taɓa Nigeria in kana Nigeria. Kana taɓa Nigeria kamar yadda kuke gani, shikenan sai ka zaɓi title naka, Mr ko Miss ko Mrs ko Mrs na namiji, male ko female. Sai ka zaɓi shekaran haifuwarka. Shikenan sai ka sa number wayan. Kana sa number wayanka. Yanzu misali a ce wannan number ita ce number na. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye kawai shikenan sai na wuce. Yana wucewa kamar haka. Kun gani, account update successfully. Shikenan yanzu abin da zai yi next, za ka yi verifying na BVN naka ne. Kai tsaye yanzu kamar yadda kuke gani number waya ya riga ya hau. Yanzu saura yayi verifying na BVN na processing. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan wannan fiskan shine da za ka yi verifying na BVN naka. Dama daga can kana taɓa verify ɗin, kana sa number wayanka da bayanan ka da komai, zai wuce maka nan wurin ne. Ya nuna maka nan wurin sai ka taɓa proceed. Kana taɓa proceed zai nuna ka zaɓi again country na wanda za ka yi verifying. Gashi nan Nigeria. Ina wuce Nigeria shikenan zai nuna min select verification channel. Yana maka select verification channel, shikenan sai ka taɓa. Kana taɓa sai ka zaɓi a nan bank verification number. Kana taɓawa kamar haka nan sai ka yi proceeding. Kana proceeding a nan wurin sai ka sa BVN naka. Kai tsaye kana sa BVN naka shikenan zai kai ka wurin da zai ɗauki hoton fuskanka. Yana kai ka wurin da ka ɗauki hoton fuskanka, yana processing kawai shikenan. Yana gama processing, account naka yayi verifying successfully. Kawai abun da za ka yi shine sai ka min magana. Kana yin magana ni kuma zan turo maka da kuɗi. Ina turo maka da kuɗi ₦500 ta cikin wannan account ne. Kawai shikenan za ka shiga wannan wurin ɗin, wurin swapping. Kana shiga kai tsaye kawai wurin swapping ɗin zai maka swap, za ka yi swapping na kuɗin ne from naira into dollars, sannan daga dollars kuma into naira. So shine kafin nan sai ka samu sai ka yi withdrawal na kuɗin da zan sa maka account ne. Wannan 500 zan tura maka shi kyauta ne kawai. Daga nan kuma duk wanda za ka gayyato kawai free ne. Daga nan duk wanda za ka gayyato free ne.
A cikin wannan application ɗin. Ka tabbata dai bayan ka register ɗin, ka yi wannan yadda na faɗa maka, ka yi verify na account naka. In sun yi verify na account ne kafin za ka yi magana. Ga number one da za ka yi magana ta wannan number one. Kana yin magana kai tsaye kawai ko ta WhatsApp ko kira, in sha Allah zan yi attending naku. Allah ya sa mu dace. Ku huta lafiya.